Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Musa.
Na'am.
To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sako ya zo ta hanyar Musa daga mai girma Malam Nuhu Ribadu. An bani shinkafa buhu guda da kuɗi ₦50,000. Na gode, Allah saka da alkhairi. Da haka zan amfani da wannan dama in ja hankalin dukkanin masoyana da 'yan uwana da abokan arzikina da mutane na ma kan cewa su kiyaye dukkan sanda mutum ya ga wani abu na ba daidai ba ko wani abu da yake barazana ga tsaro, to yi ƙoƙari ya sanar da hukumar shi Malam Nuhu Ribadu. A sanar da shi cikin gaggawa. Ina ne ofishinsa, ina ne hukumarsa? Police station.
Farko da na yi shela na ce ana cikin masifa da bala'i, aka dinga tsinewa uwata, aka dinga tsinewa iyayena, wanda wa'anda ma suke cikin sabgar ma suke ganin ko suna da kwami kina ko suna cikin wata masifa ne fa. Ana fa cikin bala'i yanzu tsakani da Allah. Yanzu wa'anda suke raye ne suke wannan fafutukar. Yanzu kuma ya za a yi da iya yanzu wai koya? Wala ina kawai zaune sai tunanin nan ya faɗo min, yanzu ina iyalan an su Aminu S Bono, ina su iyalan wannan bawan Allah mai yin Izzar So, ina bawan Allah nan Ibro, ya iyalansa, ina su Daso, ina duk fa shikenan fa. Kai, talauci masifa ne. Allah kai mana maganin masifa. Tun da nake, tun da mahaifiyata ta rasu, dama ni tun da mahaifina ya rasu, dama mu dangin mahaifanmu ba irin wayannan dangin mahaifan ne na yan hau ba, na capitalism na menene. Dama mu dukan mu da muka taso ba mu da shi, Allah shi yake mana. Ban dogara da kowane tsinanne ba dama ni a duniya. Shi yasa in ba wannan masifa da bala'i ba, kaga yanda suke so dole wai sai sun kara haram. Can you imagine? Kai magana a fito a ce za a yi mayar maka da martani, wani martani ya rage? Martani in dai ba na hannun Ubangiji bane ba, ai gaibi ne. Duk wanda ya riƙe kama zai sake ka. Allah ka raba mu da masifa da bala'i. Amma ni kaf a cikin wayannan abubuwan da ake, to su kuma wayancan wai a haka fa su wayannan suna raye, shi yasa suka fito su karɓa wa ƴan uwansu ganiman nan. To su wayannan wayanda suka rasun Kannywood, gaskiya sai kun farka. Kun yi bacci kuma kuke cewa arewa ta farka. Kun yi baccin, kun yi kane kane, kuna ganin yadda su Shafa Wali, su Hafsat Idris, su waye, kowa ija gefe isan inda ya dosa. Sabga fim ɗin fa ba ta yi fa, gaibuci. Shi yasa ɗazu na ji wani yana cewa wai an zaci wai kuɗi ake yi a fim. Kuɗi, babana, mamana, na rantse da tsarkin mulkin Allah, muddin baka bi wata hanya ba wacce dai sai addu'a, ɗaiɗaiku ne suka samu abin arziki. To yanzu ta ina? Sai ka nemi ɗan siyasa ka kira shi a waya kai mai yan murya, ko sai ka kira mutum ta waya kai mai yan murya? Duk wanda ya taimake ni shi ya ga zai iya yi, ya taimaki marayan Allah gaba da baya, ba wanda zan kwankwasa ƙofar gidansa. Yanzu dai wa'ancan wa'anda iyalansu suka rarrasu, suka yi me, suka yi me, suka bautata wa wannan, ba mu san a wani yanayi suke ba. Dan yadda kuka fito a firgicen nan, dole in yi magana, kuma dole in sa baki, kuma in amsa suna, in kira in ce yan Kannywood, wannan me yake faruwa, me yake kai ku, me yake da ku? Au dama a haka fim ɗin yake, dama shi fim ɗin, dama shi sakamakonsa kenan. Har in za a shige shi sai ku ce wani sai an fito wai ka ji ka yi rijista wai da yadda uwarka ko da ubanka. A wallahi ban ga amfanin yaddarsa a cikin wannan dabbancin mutum da gashi ba biyan ku kanku bai biya ku ba. Wannan ai masifa ce, bala'i ne. Dan TikTok ya fi dan fim rufin asiri. Kutumar uba, to ani ban ga wannan capacity ba. Ke Zila, Zila, ke Zila, ba ku ga ba yadda su Shafa Wali suka dinga kafa aguguwa suna raba aguguwa, su Aisha Umaira yadda suka dinga bala'i, su wace haka fa suka dinga yi wa mutane fa, ana ta giveaway. Ko ni ɗin nan da ake raina, wallahi tallahi wannan tsakiyar unguwar tamu da kuke gani, kowa ai da irin wannan, kowa da ke Zila, ku fa kuke cewa arewa ta farka fa. Zila, duk kun yi bacci, duk gashi nan kun yi bacci a gidajen ku, kuma nan jira kuke wai arewa ta farka. Allah ya mana maganin shi. Sa na rungumi carbi ta ko ina yi nake, sanan ma kuma ba a banna a baya ba. Ta ko ina yi nake, ta nan ma kuma ba a banna a baya ba. Ke Zila.